So yanzu bari mu zo daga nan wurin, for example, mi check button, mi enter, okay, mu danna wannan. Okay, so za ku ga gayi nan, "Wow, you are subscribed," kamar yadda kuke gani. Wow, program din ya fita. Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon bidiyo. Amsa insha Allah a cikin wannan bidiyo namu za mu ci gaba da sun na JavaScript. Okay guys, so a cikin wannan bidiyon Allah da yau za mu yi magana ne game da check property. Okay, so wannan kawai na ɗauko shi ne saboda in ƙara fahimtar da ku amfanin if and else. Okay, if and else ma'ana amfanin if statement a JavaScript. Okay, so mun yi jawabi game da ita a baya, amma dai wannan zan ƙara muku. So za mu ƙirƙiri simple abin nan ne haka, kamar irin subscribe button haka, yadda YouTube suke abin nan din YouTube, for example, kamar irin wurin subscribe haka dai. Okay, sai amma zan kwatanta muku, in mutum kun ga yan kai subscribe so ɗaya, ƙarya ne ka zo ka ƙara subscribe. So yadda ake irin wannan da dai sauransu. For example, zan muku example ne da irin subscribe na YouTube. So bari mu zo za mu ƙirƙiri simple abin nan ne haka, subscribe button ne. Okay, so zan zo daga nan wurin kamar yadda kuke gani cikin wannan HTML code ɗina. For example, zan zo in ce, for example, zan buɗe label. Okay, bari mu buɗe label tag. Okay, label, so bari in yi closing. So bari in ba label ɗin ID, for example. So label ɗin bari in ba shi ID. Okay, I'm sorry, label bari in ce ID mu gani. Okay, so ID ɗin bari in ba shi suna my check, for example, my check. Bari mu gani, bari in ba shi a my check, ba ma zan ba shi ne, bari in ba shi a my check btn button kenan. Okay, so sai in zo in ce, for example, so bari mu gani, subscribe. Okay, subscribe. Okay, so for example, subscribe, yadda YouTube suke fito muku da subscribe. So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin lafiya launi. So abin za ku ga kawai duk buge ce ko. So ga idan kamar yadda kuke gani yanzu mun creating label. So za mu zo mu creating input kuma. So zan zo daga nan wurin, for example, in ce input. Okay, in na creating input, kamar yadda kuke gani yanzu zan kirkiri checkbox. Na muku wannan checkbox a HTML da muka yi. Okay, checkbox kamar yadda kuke gani, for example, zan saka shi a nan wurin i types checkbox. Okay, so idan na bashi type checkbox kamar yadda kuke gani, so lafiya launi. Sai yanzu in bashi ID kuma, for example, ID shi kuma bari mu ga wani suna, bari mu bashi my checkbox. Okay, ID bari mu bashi my check, for example, I'm sorry, my check box. Okay, bari mu bashi a my checkbox ID din shi. Okay, so sai in dawo daga nan wurin, sai in yi closing din shi kawai. Okay guys, so bari in yi closing nashi. Okay, so bari in dan saka mishi BR BR domin ina son yayi abin nan ya bani paragraph. Okay, so lafiya launi. Yanzu zan dawo daga nan wurin kamar yadda kuke gani, for example. So bari mu ga, sai button ya kamata mu kirkira kuma. So bari mu zo mu buɗe button. Okay, bari mu zo mu ce button. Okay, in na ce button kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so bayan na ce button, zan zo in ba zan zo abin nan, zan zo in ce ID. Okay, so idan na ce ID kamar yadda kuke gani, so bari mu ga wani suna ya kamata in ba ID. Bari mu ba shi my button, for example, sunan ID din na. Okay, so yanzu a nan wurin zan dawo daga nan wurin kawai sai in yi closing na button dina. So a nan wurin a waje kuma irin abin da user zai gani kawai zai ga irin submit. Okay, bari mu gani, submit. So submit. Okay, so yanzu idan ne control, I'm sorry, control S, so za ku ga cewa ga yanan lafiya lau, subscribe, ga checkbox ya fito, ga kuma submit. Okay, so lafiya lau ne. Yanzu za mu koma cikin JavaScript code ɗinmu. So za mu koma cikin JavaScript code ɗinmu sai mu abin nan ɗin shi. Okay, so bari mu gani yanzu a nan wurin. Okay, so yanzu bari mu dawo daga nan wurin, for example, a JavaScript code ɗinmu bari mu zo mu ce document. Okay, bari mu running ɗin document dot, okay, document dot get element by id. Okay, document dot get element by id, zamu zo mu buɗe bracket, sai mu dan saka string, for example. Idan muka buɗe string, so bari mu gani da my button ya kamata mu fara ko wanda na saka ɗin nan ɗazu, ga nan my check, I'm sorry, my check button. Okay, shine wannan. Okay, my check button, bari in zo in kwafe shi, control, I'm sorry, control C. Okay, so bari in dawo daga nan wurin sa shi control B. So my check button. So idan muka saka shi kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, zan dawo daga nan zo in ce dot. Okay, so idan na dawo daga nan zan zo in ce dot on, so amma dot on click ya kamata, ba da check din za mu sa a nan ba. Okay, dot on click. Okay, idan na ce dot on click kamar yadda kuke, sai mu buɗe mishi function.
So bari mu gani, sai mu zo mu ce equals to, sai mu ce function, okay. So idan muka ce equals to function, za mu zo mu dan abin din shi, sai mu zo daga nan wurin wajen wannan bracket din, sai mu buɗe curly bracket, okay. Sai mu kasa. Idan muka yi kasa, to kamar yadda kuke gani, so lafiya lau ne. Sai mu zo mu buɗe if statement din mu, za mu zo mu ce if, okay. Idan muka ce if, kamar yadda kuke gani, yanzu anan za mu buɗe bracket, for example, sai mu zo mu sake buɗe document, okay, document dot, okay, document dot get element by id, okay, document dot get element by id. Sai mu zo mu buɗe wannan, sai mu sake buɗe string, okay. So yanzu a nan wurin sai mu saka checkbox din mu, okay. So bari mu gani, nawa shine na bashi suna id din shi shine my checkbox, okay. Ga yanan my checkbox. Yanzu bari in zo in kwafe shi, control C, okay. So bari in dawo cikin JavaScript code dina, so sai in yi control V in yi abin nan din shi. So ga yanan my checkbox. So sai in zo in ce dot, okay. Idan na ce dot, sai in zo in ce check, okay, dot check, checked ma ya kamata mu sa a nan ko, dot checked, okay, dot check it, okay. So yanzu lafiya lau ne, dot check it, okay. So zai mana check it ya gani shin wannan user, yes, yayi abin nan din shi ko bai yi ba, okay. Check button kenan, okay, dot check it, okay. Da zarar mun ce dot check it, kamar yadda kuke gani, so yanzu lafiya lau ne, mun sallami wannan ina ganin. So za mu zo mu buɗe mishi wannan again, okay. So za mu zo gaban shi, sai mu sake buɗe wannan, sai mu sake buɗe curly bracket, sai mu running abin da zai fitar ma da user. For example, za mu zo mu ce console dot log, okay, console dot log kamar yadda kuke gani. Sai mu buɗe bracket, sai in zo in ce, for example, you, bari mu ga ma za mu yi you are, bari mu gani, you are subscribe, okay, you are subscribe, for example, you are subscribe, okay. So idan na ce you are subscribed, bari in ƙara satin da an riga da an yi ko, you are subscribed, bari in ɗan saka irin exclamation mark, okay. So for example kenan. So yanzu a nan wurin mun buɗe if, so za mu dawo daga nan wajen wannan bracket din, sai mu buɗe else, okay. So else za mu zo mu buɗe kuma ga ita kuma else, okay. So else ita ce za ta abin nan, for example, idan kuma user bai subscribing ba, idan user bai subscribing ba, so za ta abin nan din shi, okay. So yanzu bari dawo daga nan buɗe bracket, for example. Idan na buɗe bracket, sai yanzu in copy wannan, bari mu gani. So sai yanzu in copy wannan you are subscribe din ne ina ganin kawai, sai in saka shi, okay. So kamun nan za mu yi abin nan din console.log ne. So abin ne, bari mu gani dai, console, Allah ya sa ma program din namu da ya fita yadda nake so. Console.log, okay. So ina ganin dai haka zai kama, okay. Console.log kamar yadda kuke gani. So sai in zo in ce you, okay, sai na buɗe string, I'm sorry. So you are not, bari mu gani, you are not subs, bari mu gani, you are not subscribe, okay, you are not subscribe, I'm sorry, nan T zan sa na ƙara n, you are not subscribe, okay. So yanzu lafiya lau ne. So yanzu bari mu gani, yanzu bari yi trying control S mu gani. So yanzu bari mu zo daga nan wurin, for example, mi check button, mi enter, okay, mu danna wannan, okay. So za ku ga gayi nan, wow, you are subscribed, kamar yadda kuke gani. Wow, program din ya fita lafiya lau. Ga nan, you are subscribed, ma'ana kai subscribing. So amma yanzu bari zo in cire check button ɗin nan da na yi clicking akan subscribe kai tsaye, za ku ga ya ce you are not subscribed because baka yi subscribing ba. But amma idan ka saka check button ɗin nan ka danna, so za ga ga yana ya zo a ƙasa, you are subscribed, okay. Amma idan na sake cire check button, idan na sake cire check button na taɓa subscribe, to za ga ya ce you are not subscribe, okay. So wannan shine example na yadda ake abin nan. So wannan duka dai amfani na if statement a JavaScript, okay. So lafiya lau ne, zaka iya haɗa abubuwa da dama. Wannan dama dai mun koya maka ne, for example, kai za ka ƙara faɗa tunaninka da kwakwalwanka, kuma ya danganta da irin wani irin software kake so ka kira, ko wani irin website ne, ko waye da dai sauransu, kai za ka faɗa tunaninka akan wannan, okay guys. So duka duka anan za mu kawo ƙarshen wannan bidiyo. Idan kai ba wani channel namu ne, ka taimaka tsakanin nan alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar.